Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman mazida wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, ina muna barka da Allah maɗauki sarki ya nuna muna an ga wata, musamman a Nijar. Kuma zan yi ɗan bayani a taƙaice, kasancewar muna cikin waɗanda ake damuwa da yawan waya. Musamman akwai wata bidiyo da ta rinƙa yawo a wannan kwanakin dab da kafin a ga wata, tana nuna cewa a ranar Talata zancen ganin wata an kore shi gaba ɗaya. Akwai wasu kwamiti, mambobi na kwamitin ganin wata a Najeriya, wanda duka sun yi bayanai, kuma bayanai gamsashi wanda za ka fahimci duk da mutum ka sa bakinka a fannin da ba naka ba za ka iya kawo, malamai suke cewa za ka zo ata bil ajaib. To sun yi bayanai gamsashi game da ganin wata, game da kore cewa ba za a ga wata ba a ranar Talata. Allahumma sai dai akwai gaskiya kurakurai guda biyu wanda ya kamata a faɗakar da al'umma su, wanda wannan daga cikin maganganunsu, saboda jama'a sun gamsu cewa sam sam ba za a ga wata ba, ya kusa zama ruɗani da aka yi bayanin cewa an ga wata a Nijar, da dama sai suke ta damun mu da waya, ai an ce watan sam ba zai bayyanu ba. To kusan kurakuran guda biyu, na farko shine duk ilimin da ka tara da bayanan da ka yi gamsashi, to yana da kyau da ƙarshe ka maida ma Allah ilimi. Dan duk komi Allah na iya canza shi da hasashen da tabbacin da abin da yake yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit. Allah maɗauki sarki yana canza abin da ya ga dama akan lokaci. Kaga ƙarshen bayanan da kamata su maida ma Allah ilimi cewa kuma Allah na iya yadda ya ga dama. Wannan kuskure ne na farko. Abu na biyu, cikin maganganunsu sun nuna ba za a ƙeƙeshe jinjirin sabon wata ba na Shawwal sai bayan faɗuwar rana zuwa ƙarfe 8 na dare. Zuwa ƙarfe 8 na dare a wannan lokacin a lissahinmu na lokaci na Nijar da Najeriya, a daidai wannan lokacin za a ƙeƙeshe sabon watan jinjirin Shawwal. To tambaya a nan shine, idan aka ƙeƙeshe sabon watan jinjirin Shawwal, daga lokacin da aka ƙeƙeshe shi ɗinkin nan, muna cikin wannan wata, muna cikin Ramadana har yanzu ko kuma mun shiga Shawwal? Idan mun yarda cewa sabon watan shi ke tabbatar da samuwar Shawwal ɗin, to azumtar kuma ranar Litinin kenan me matsayinta? Matsayinta a cikin Ramadan ko kuma a Shawwal? Wannan abubuwa ne guda biyu wanda ya kamata a ce an la'akari a kansu, kuma wannan shine abin da ya kamata al'umma hankalinta ya dawo bisa kan abin da duk yake na shari'a ne, to a mai da hankali a kan shi. Ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakan dare ma an zo an tada su a garin Madina, aka ce da su an ga wata wani ƙauye. Manzo Allah ya sa aka yi shela cikin daren cewa kowa ya tashi da azumi. To idan hakan ta faru a annabi, a lokacin da a rayuwarmu yanzu bai kamata ba a ce mun ƙayyade wani lokacin da idan rahoton ganin wata bai zo ba akan wannan lokaci, to shikenan ba za a karɓa ba ga kowane ne zai kawo wannan rahoto. Saboda yin hakan kusan sakin shari'a ne, sakin asali ne, wanda kuma daga lokacin da aka saki asali, Allah ɗaya ya san abubuwan da za su iya taso, abubuwan da za su iya biyo baya, abubuwan za su iya haddasawa. Tun ana tahe tare ana fahimtar juna, to za ka iske hayaniya da kuma rashin fahimtar juna zai iya haifar a sanadiyar wannan sakin asali ɗinkin. Da fata Allah maɗauki sarki ya karɓa mana ibadodinmu gaba ɗaya, Nijar da Najeriya da dukkan inda ƙasashen musulmi suke. Allah maɗauki sarki ya muna gamtakar ya sa mun dace da ibada a cikin wannan wata na Ramadan. Allah ya sanya mu cikin wanda za a gafarta ma gaba ɗaya. Wannan tsokaci ne da tambihi ga al'umma na cewa al'amurra a rinka koma ma asalinsu. Da fata Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.